Yanzu shiga ka wannan harka, kimanin mutum nawa ka kashe?
Ai ni shiga na wannan harka, ko bindiga ban taɓa riƙewa ba.
To, kayi sanadiyar satan mutane nawa?
Sanadiyya guda ɗaya ne wanda na ɗauki lamban ƙanin babanmu na ba Ayuba, ya tura ma Isa, aka je aka kashe shi ne wanda na yi sanadiyyar. Sauran duk wanda zan lissafo muku kiran mu ake yi, kiransa ake yi, aka kira sai aka kira ni, ni ma sai mu haɗu.
In na fahimce ka, shi wannan ƙanin baban naka da ka ba da lamba shine aka kashe?
Eh, shi ne aka kashe shi.
Ƙanin babanka?
Eh.
Shi waye wannan?
Alhaji Kadade.
To, sun lissafa abubuwa da ya faru da dama, an ce da kai aka yi satan leprosy, wato asibitin kutare.
Zahiri.
Aka ɗibi mutane takwas. Ka san kun kai farmaki ofishin 'yan sanda.
Zahiri.
Kana cikin wanda suka kai farmakin nan a lokacin kana wajen?
Ni lokacin muna wurin gidan ne. Wanda ya zo ya kawo farmaki ƙofar ofishin 'yan sanda Isa ne.
To, kun je kun ɗauki Profesa Aliyu Muhammad da ke nan Wusasa.
Eh.
Har aka kashe ɗan shi. Wannan da kai aka kitsa ko kai ka kitsa shi?
Ba ni na kitsa shi ba.
Amma da kai.
Ibrahim Dogo shi ya ba da aikin. Amma ni sun taho da ni ne akan akwai inda suke tunani wasu kwazanzami ba za su gane ba, zan nuna musu hanya. Amma Ibrahim ya ba da aikin kuma an kashe shi.
An ce akwai wata likita ma da kuka
Kwanan baya kun je zangon nan, zangon Zangon shanu, kuka ɗauki mace mai ciki.
Mun je zango. Eh. Mun ɗauki wata mace a
Aka yi artabu da ku. Ba mu bayanin yadda abin ya faru.
Nan ma nan da Usman Mai Adda da Hamisu su suka kira aikin, suka kira mu nan da Nuhu da Nura da Idi da Sha'aibu.
To yanzu
Miliyan nawa kuka karɓa a hannunsu?
Ai ni duk ban bi su dauje ba, su gaya min kuma abin da aka ba su.
Nawa aka baka kai?
A na lebresi da suka zo sun bani 2,000, suka ce man sai in sun je diyan da kenan zan ji a waya.
To.
Da suka je kwana 2 na ƙara kiransu a waya, suka ce man idan ina da ƙarfi in zo in karɓa. Tun daga nan ban ƙara yi musu magana ba. Wa'innan ma duk da aka zo aka yi ban ma musu magana saboda abin da ya faru ba.
To na bayan fa nawa aka baka?
Ko sisi ba a bani. Wannan 2,000 da aka bani a lebresi shi kenan abin da aka bani.
Kun karɓi miliyan 10 wajen Profesa Aliyu Muhammad. Nawa aka baka?
Ba su gaya man yanda aka bani, ba su gaya man yanda aka bayar ba, kuma ba su bani ko sisi ba a wannan.
Kana da bindiga taka?
Ban da shi.
Ina kake, ya kake kana shiga cikin masu makami kuna tafiya aiki?
Ni iyakan wuƙa nake ɗauka.
Yanzu tana ina wuƙar?
Wuƙan tana gida.
A ina ka ajiye ta?
Wuƙan tana saman kushin ne. Mata ma na bin ma mata na tana yanke yanke da shi, yanzu ma ban ɗauka tun daga.
Kana da mata?
Kana da aure kenan?
Ina da mata.
Da 'ya'ya nawa?
‘Ya'yanka nawa?
'Yar ƴana ɗaya ne, watan ta ma 4 ne.
To yanzu gashi hukuma ta samu nasarar kama ka.
Zahiri.
Ya kaji da aka ce an kama ka?
Na ji wani iri a jikina.
To ka yi nadamar aikata hakan?
Ina ma kaina addu'a da ma 'yan uwa musulmi.
Sunana Salisu Abdullahi daga Kagarko Local Government.
Shekarunka nawa?
Shekara na 28.
His name is Salisu. He's 38, 28 years. He's from Kagarko Local Government Area. Me dalilin da ya sa aka kama ka?
Ni akan sata ne aka kama ni.
Satan menene?
Kidnappers.
He said he was arrested for kidnapping. Kana iya gaya mana wa kuka sace?
Zan iya fada.
Gaya mana.
Akwai wani Reverend Father daga Kushin Makaranta.
He said they were responsible for the kidnapping of a reverend father from an area called Kushin Makaranta. Wani irin makamai kuke amfani da su?
Muna amfani da AK-47 da Kalasin.
Kai yanzu ka iya harbin AK-47?
Ni duk kowane lokaci idan za mu je ba a bani bindiga, sai dai a bani adda in riƙe.
Sunana Babangida Usman.
Shekarunka nawa?
21.
His name is Babangida Usman. He's 21 years old. His name is Babangida Usman. He's 21 years old. Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin ina zama a Jere ne.
Okay, he said he's resident in Jere. Me dalilin da ya sa aka kama ku?
Kidnappers.
He said he was arrested for kidnapping. Mutum nawa kuka yi kidnapping?
Mun yi kidnapping ɗin mutum uku, akwai Rabaran ɗin fada, akwai Cinedu mutum biyu, Cinedu da Cinedu mutum biyu.
Okay. He confessed that they kidnapped the Reverend Father and he mentioned two other victims whose name he gave as Chinedu. Kana ya gaya mana abin da ya faru da Chinedu?
Eh, abun da ya faru da Cinedu dai na wanda aka yi kidnapping ɗinsa har ya samu ya rasa ransa, wannan oganmu ne suka je suka yi kidnapping a wurin.
Sakamakon sun karɓi 500,000 sun jiya za su tafi, ya jiya ya yi arrest ɗin mutum ɗaya, kama yadda zai ƙwace AK a hannunsa da ya jiya buɗe mai wuta.
Okay, he said that one of the victims, Chinedu, whom they kidnapped, unfortunately lost his life. According to him, that after his kidnap, he attempted to wrestle with one of the gang leaders, and that was how they shot and killed him.
If you listen to the narrative of the suspects, they told you about the unfortunate killing of Chinedu. Part of the advice we give citizens includes the fact that the first few minutes of every kidnap operation is the most dangerous time. When kidnappers have already gotten hold of you and the kidnap did not take place or is not taking place in a public area where a simple alarm from you could actually cause them to abandon you and run away, you need to exercise a lot of caution. Like I said earlier, the first few minutes of every kidnap operation is the most dangerous moment. The kidnappers are in a stage of fright or flight. They are as panicky as their victim. And at that point in time, at the slightest provocation, they can pull their triggers. And so, while we don't pray for any of us, any of our citizens, or any visitor in Nigeria to be a victim of kidnapping, you must understand the underlying psychological behavior of those kidnappers, whether in Nigeria, in Ghana, in Russia, in US. That first few minutes can be very dangerous. Once you are also in their den, you must weigh your options properly before you make any move. If the conditions are not ripe for you to stage an escape, please take your time and be sure you don't take that risk. Most often when you are in the den of kidnappers, just know that thousands of police officers, thousands of law enforcement agents, hundreds of security men outside are doing everything they can to get you out safely. And do not do anything that will actually complicate your rescue or your coming alive safe.